Ƙungiyar Izala za su tara mahaddata Alƙur'ani guda 60,000 a Abuja. Sannan kuma za a yi wannan taron ne kafin azumin watan Ramadan. Dalilin yin wannan taron, yadda shi shugaban ƙungiya Sheikh Bala Lau ya yi bayani, ya ce saboda a haɗa kan al'ummar musulmai. Haka ya faɗa. Saboda ba abun da yake haɗa kan al'ummar musulmai kamar Alƙur'ani. Na ce wannan gaskiya ne. Ga aya a Suratul Nisa'i, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, in dai ku masu imani ne, atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum. Yace ne fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah. In kun samu wani saɓani, in kun samu wani saɓani a cikin wannan addini, wannan ya ce kaza, wannan Allah ya ce farudduhu ila Allah, to ku koma littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a warware matsalar. So amma tara alarammomi daga wurare daban-daban a haɗu Abuja a yi karatun Qur'ani a watse, kowa ya san inda dare mar. Haka Allah yake nufi da wancan ayar. Sannan kuma shi wannan taron, dan a tarihin ƙungiyar Izala ba a taɓa yin irin wannan taron ba, yana da kyau mutane su sani, ba a taɓa yin irin wannan taron ba a tarihin ƙungiyar Izala. A ce a tara alarammomi a Abuja na wurare daban-daban na ɗariƙa, ba a taɓa yi ba a tarihin ƙungiyar Izala. Ba a taɓa yi ba. Sannan shi yin wannan taron a yi karatun Ƙur'ani na awa shi ma sunna ne? That is the question. Sannan kuma bayan Sheikh Bala Lau ya yi wannan bayanin da kwana 2, sai ga ɗan Bello, kowa san waye ɗan Bello. Ɗan Bello ya sha yin bincike akan abubuwa da dama a Najeriya kuma su tabbata, especially abun da ya shafi 'yan siyasa. Saboda haka yanzu tunda ya yi akan ƙungiyar Izala ko akan malamin addini, bai kamata mu bar maganar nan ta wuce haka ba. Allah ya ce wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, if any wrong come to which any new, Allah ya ce verify it, fatabayyanu, verify it, analyze. Saboda haka dole za mu yi analyzing mu ga maganganun ɗan Bello akwai gaskiya a ciki ko babu. Abu na farko, mahaddatan Alƙur'ani guda 60,000 a wannan ƙangi da ake cikin na talauci a Najeriya, su daga wurare daban-daban su je Abuja. Abu na farko, duk lokacin da ka gayyaci mahaddacin Qur'ani ya zo wuri, abu na farko wallahi ka biya mar kuɗin mota ko ka biya mar kuɗin jirgi, dan wayansu sun fi ƙarfin su a mota da jirgi da je diriya, dan akwai manyan malamai a ciki. Sannan magana na biyu kuma, idan suka zo Abujan, a ina za su sauka? Hotel mafi araha a Abuja shine ka biya naira 30,000. 30,000. Idan ka yi lissafi, in za ka biya 30,000 30 sau 60,000, zai baka biliyan 1 da miliyan 800. Waye zai ɗauki nauyin biya musu kuɗin hotel? Sannan idan za su ci abinci, mahaddatan Ƙur'ani 60,000 a lalace, duk lalacewa Abuja, duk manajin da za ka yi ka ci 10,000, wallahi sai ka ci 10,000, 3,000 da safe, 3,000 da rana, 4,000 da dare, 10,000. 10,000 sau 60,000 zai baka miliyan 600. Ga miliyan 600, ga biliyan 1 da miliyan 800, zai baka biliyan 2 da miliyan 400. Ƙungiyar Izala za ta ɗauki nauyin malaman nan. A ina ƙungiyar Izala biliyan 2 da miliyan 400 za ta ɗauki nauyin wa'annan mahaddata Alƙur'ani? In kwana ɗaya fa za su yi kenan. Kun ga in za su yi kwana 2 za a kashe biliyan 4 da wani abu. Idan za su yi kwana 3 za a kashe wajen naira biliyan 7 za su kashe a cikin kwana 3. Abincin da za su yi da hotel da za su kama kaɗai. So idan ƙungiyar Izala za ta ɗauki wannan nauyin, yanda muke fama da talauci a ƙasar nan, me zai hana ƙungiyar Izala ta taimaka wa al'umman da suke kwana ba ci ba sha, ga marasa lafiya a asibiti, me zai hana su taimaka wa jama'a da wannan kuɗaɗen? Bai fi su gayyato wayansu alarammomi a zo a yi karatun Ƙur'ani na kwana 2 ko 3 ko a watsi ba? Ko a wurin Allah wanne ne zai fi? Sannan magana na biyu kuma, ba na tunanin ƙungiyar Izala tana da kuɗin da za ta kashe a wurin ɗaukan wayannan mutane, mutum 60,000 jama'a. Ƙungiyar Izala ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukan wannan, kuma ko tana da shi wallahi ba za ta yi ba, ya ce wani abun da kuɗin ba za su yi ba. Saboda haka akwai ƙamshin gaskiya a maganar ɗan Bello. In ba gwamnatin tarayya ba, duk Najeriya babu wani mai kuɗi ko Aliko Dangote, wallahi bai isa ba. Wannan taron da za a yi jama'a, ko kwana 2 za a yi, an kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 3 zuwa biliyan 4, ya kashe kuɗin da ya kai biliyan 4 zuwa biliyan 5. A ina ƙungiyar Izala za ta samu wannan kuɗin? Idan kuma wannan abun ya tabbata da gaske ne, Bola Ahmed Tinubu yana so ya amfani da malaman addini, dan 2003 Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da malaman addini wurin cin zaɓe. Saboda kwasan arewa ne suka zaɓi Tinubu, mu kuma arewa saboda son addini mu aka yaudare mu da musulun musulun ticket. To yanzu 'yan Najeriya jikinsu ya gaya musu, kowa ya gane yaudara ne, ƙarya ce, babu wani malami Yanzu wanda ya isa ya zo ya convincing mutane cewa Muslim Muslim ticket addini ne, wannan ƙarya ne, ta bayyana ƙarara ƙarya ne tun lokacin da mun faɗa. So haka Tinubu yana so ya amfani da wannan da shi Dan Bello yayi bayani. Idan ya amfani da wannan, ko da a ce yayi magudi a zaɓe, dan Tinubu wallahi har a ransa shi kanshi, ai dan siyasa ne, ya san siyasa, shi kanshi ya san in dai ƙuri'a zai bai sai ƙara cin shugaban ƙasa a Najeriya ba. Shine zai amfani da arewa, saboda arewa mu muka biya, an san mu muna son addini, muna jin maganar malaman mu. Shine za a amfani da malaman addini kafin ma siyasan ta zo ta a zo a shirya wani abu wanda ko da an yi magudi ko wani abu, yanda shi Dan Bello ya bayani, idan aka ci za a accusing din Tinubu da yan arewa ba za a fito da wa'annan bidiyon a yi amfani da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har wannan maganar da gaske ne, ko shakka babu malamin ƙungiyar Izala da sauran malamin sauran masbawai kun ci amanan al'umman ku, wallahi tallahi, kuma Allah ba zai bar ku ba. Wani irin cin amana ne wannan? Wani irin cin amana ne wannan? Wallahi talakan Najeriya abun tausayi ne. Talakan Najeriya abun tausayi. Sojoji su kare azzalumin shugabanni, 'yan sanda su kare azzalumin shugabanni, DSS su kare azzalumin shugabanni, sannan kuma malaman addini a ce sun zo suna kare azzalumin shugabanni. To me kuma ya saura? Talaka fa Najeriya bai da kowa in ba Allah ba. Dama malamai ne ake tsammani, malamai ne muke tsammani from Quranic point of view, Islamically, idan abu ya faru za su tsaya su ce ayi kaza shine kaza, gaskiya ayi kaza. To kuma malamai masu dawo bayan gwamnati sun ɗaura azzalumin mutane gindi. Wani irin cin amana ne wannan?